To ya isa shaida. Ina misali, yanzu mutum yana da mace, sai aka tana da lalura, kuma an rasa irin wannan lalurar tata, da ita da mijin suna ta jayayya akan wannan lalurar, kuma lalurar tana cikin matucinta. Da Allah an fahimta, wata lalura ce a cikin matucinta, uwarta ma bata sani ba, bare kuma ubanta, mijinta ne kawai zai iya sani. Sai ko ta kai su gaban alƙali, ya za a yi? To kaga a lokacin shikenan sai alƙali, me lalura ce? Akwai lalura ce? A babu lalura. A ni na san tana da ita ba. To yanzu ga takarda, ku je wajen ahalil ma'arifati. Wa kenan? Likita. Shi kadai, namiji ne ko mace, a nan ba a izinantar cewa sai ya zamo namiji, sai sun zama likita guda biyu. Shi kadai kawai ya zo ya duba menene kaza, ya ba da rahotonsa, kaza ɗin nan fa kaza ne, akwai ko babu. Iya wannan abin da likita ya tabbata kawai. Ina fata an gane. Wannan shine ahalul ma'arifati. An gane? To a nan idan masani na nama ya ce wannan naman ya yi daidai da wannan naman a yawa, to kawai a yadda ba sai an auna ba. A yadda ba sai an auna ba. Ko yanzu ka je abatuwar suna nan, yana tsaye zai maka cinikin san, kuma in ka yanka shi ba zai haura wannan abun ba. Kan za a iya sayan sa kaza da kafa kaza, cinyar za ta yi kaza, kayan ciki zai yi kaza, kafar gaba za ta yi kaza, kaza kaza zai yi kaza, shi kansa ƙashin an cire zai yi kaza. In ka yanka ba za ka ɗara wannan abin da ya faɗa maka ba. Ahalul ma'arifati kenan. Da Allah an fahimta? Shi yasa malamai ke cewa kullu ilmin sal anhu ahlahu. Ko me in ba ka da sani to tambayi ne ma'abocin wannan abu. Haka in mas'ala ta sufanci ta zo, mu sufaye ko almajiran sufaye za a tambaya. Kar ka tambayi maƙiyin sufaye ka ce wai baka labarin sufanci, ai zaluntar sufaye zai yi. Galibi duk wanda suke sufaye hukunci, suna musu hukunci ne a matsayinsu na jahilai da wannan ilimin. Domin sufancin ilimi ne mai zaman kansa, kamar yadda ka san likitanci ilimi ne mai zaman kansa. Yanzu kana zuwa wajen likita da ya kalle ka zai ce abu kaza yana damun ka, shi kuma wahayi aka yi masa? Wa ya gaya masa? Kawai idan ka zai daga ya duba, sai idan ka ce kaza ne yake damun ka. Bai duba kuma bai komai ba, yana kallon ka zai faɗa maka abin da yake damun ka. Kuma da za ka hau kwamfuta sai ka faɗi wannan abu. Dan Allah, ko wanda bai taɓa samun wannan matsalar ba? Ko akwai wanda bai taɓa ganin wannan abun ba? Kana zuwa wajen sa in ya taɓa wani, kawai fatar ka zai taɓa sai ce kaza kake da buƙata. Ka yadda ilimin sa ya gaya maka,